صلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والناصر. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين، ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Farko muna taya Maulana Sahib al-Asr wa Zaman ta'aziyya na kisan Imam Hussein alaihi salatu wa salam da iyalan gidansa a irin wannan kwanaki. Muna taya Maulana Sayyid Zakzaky hafizahullah juyayi, muna mishi ta'aziyya na kisan iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi a wannan guri. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga uwa mu'minai na kisan Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam a irin waɗannan ranaku. Insha Allah, kamar yadda bayani ya gabata cewa mun kawo ziyara ne, haka za mu kuma ɗan samu albarkacin wannan zama na tunawa da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda yake irin wannan zama ɗin yana daga cikin wato wurare waɗanda ko ayyuka wanda suke sha'airun lahi. To yana da matuƙar muhimmanci muminai su yi iltizami, masu mai da hankali wajen halartar irin waɗannan zama-zame din, musamman halartowa da yara. Yana da matuƙar muhimmanci wajen raya ruhukansu a asasin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Sannan kuma akwai fa'idoji ta janibin biyan buƙatu. Idan ya kasance mumini ya yi iltizami da halartar irin waɗannan wurare ɗin, ya yi tawassuli domin warakan mara lafiyansa, ko kuma dawowan wanda ya ɓace ko wanda aka kama, ko kariya ko kuma wadata ta ɓangaren dukiya ga wanda suke buƙatar Allah subhanahu wataala ya azurta su da dukiya. A irin waɗannan zame-zame ana tawassuli. In mutum ya zo nan irin wannan zama ɗin na ambatan Imam Hussein, to sai zama ya yi tawassuli da wannan zama da ya zo domin Allah ta'ala ya biya mishi dukkan buƙatunsa. A Sayyid Abdullahi Radi, za mu ɗauko kaman wasu janibobi da suka shafi abin da ya faru da shi a filin Karbala, bisa la'akari da cewa wannan rana an ware ta domin raya ambatonsa. Muna iya farko mu ce daga cikin hikimomi na raya al'amarin Abdullah, duk da yake a nan za mu karanta cewa sunan shi Abdullah ne ko kuma sunan shi Aliyu Asgar, insha Allah. Daga cikin hikima na raya ambatansa shine wato ya kasance ‘ya'yan muminai sun taso da wannan hamasa ɗin, sun taso da wannan fikira ɗin. Wato kaman Allah subhanahu wataala wato ya sanya wannan ya zama hikima ce da zai zama muminai sun ɗauki wannan hanya ɗin domin raya a ruhukan ‘ya'ya masu tasowa. Don haka sai zama cewa ko da a cikin anguwa ne ko a cikin gida, sai zama ana ƙoƙarin masala lamarin wato Abdullahi Rabi da irin sadaukarwa da ya yi, wanda yara zai zama cewa suna kallo su taso da wannan hamasa ɗin. An samu hadisai nassosi da aka ruwaito daga ma'asumai cewa shi a Sayyid Abdullahi Rabi, a wannan nasosi ɗin muka kakasa su kashi kashi kashi, to za mu tarar wani hadisin, wasu hadisan sun zo sun yi bayani akan sunan shi Abdullah, sunan shi Abdullah, ma'ana wannan shine abin da ya fi shahara. Akwai kuma ruwayoyin da suka zo ba su iya bayyana suna ba, kawai ruwaya ta zo ta yi bayanin cewa kila an kashe wani jariri ko Imam ya ɗauko wani jariri daga cikin 'ya'yan shi, kawai sai aka harbe shi da kibiya. Ba su faɗi suna ba, ruwayar ba ta faɗi suna ba. Akwai kuma ruwaya wacce yake ta yi bayanin Abdullahi Rabi ɗin nan wato sunan shi Aliyul Asghar, Aliyul Asghar. Sai kuma wasu ruwayoyin da suka zo suka yi bayani akan wannan wanda aka kashe jaririn nan a shekararsa kaza ko watanninsa kaza ko awarsa kaza. Wasu ruwayoyin sun yi nuni zuwa ga cewa ya yi shekaru kamar shekara 3, wata ruwayar ta ce a'a, ya yi watanni ne. An samu ruwayoyi mabambanta.
Akwai ruwaya kuma da ke cewa a wannan awa din, a wannan sa'a din aka haife shi. Imam Hussein ya ɗauko shi, ya yi mishi kiran sallah a kunnensa, sai aka harbo kibiya aka shahadantar da shi. To insha Allah akwai wa'annan kaso da aka kasa ruwayoyi zuwa gida huɗu, za mu ambato wasu ɓangarori daga cikinsu. Amma ko ba komai, a babin maqtal ne, a babin maqtal. In aka ce maqtal shine kisan ɗaya, wato ambatan yanda aka kashe wannan bawan Allah ne. Kamar a ce maqtalul Hussein, maqtal Ali al-Akbar. Shi akwai mai littafi haka wanda ya rubuta, ɗaya daga cikin marubuta malaman Shi'a, ya rubuta littafi Ashura wa Matala. Shi ya kawo wannan kasa-kaso na ruwayoyi, don haka za mu karanta daga cikin insha Allah. قد روى الشيخ المفيد قائلا، الشيخ المفيد يا رويت yana mai cewa: ثم جلس الحسين أمام الفسطاط وأتي بابنه عبد الله بن الحسين وهو طفل فأجلسه في حجره. Wato an Imam Hussein alaihi salam ya zo ya zauna a gaban kaima ɗin shi, a gaban rumfa. Sai aka zo masa da yaro, ɗansa Abdullah. Kun ga a nan gurin an ce mene? Bi ibnihi Abdullah. An zo masa da ɗansa Abdullah. Kun ga wannan ruwayan tana tabbatar da cewa ga ɗan jariri an zo da shi, sunan shi Abdullah. Wa huwa tifl fa ajlasahu fi hijrihi. Sai Imam Hussein ya karɓe shi, ya zaunar da shi a jikinsa, ya ɗauke shi ya sa shi a jikinsa. Faramahu rajulun min Bani Asad bi sahmin fa zabahahu. Sai wani bayan Imam Hussein ya ɗauki wannan ɗan nasa jaririn nan Abdullah kenan a wannan ruwaya ɗin, sai wani mutum daga cikin Bani Asad, cikin mutanen Umar bin Sa'ad kenan, sai ya harbe shi da kibiya a wuya, sai ya yanka masa makogwaro. Allah ta'ala ya nanninka dubun azaba akan makasa iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Talaqa al-Husayn alaihi salatu wa salam damahu, falamma mala kaffahu sabbahu fil ardi thumma qala. Ma'ana Imam Husayn alaihi salatu wa salam sai ya tara hannunsa bayan an harbi Abdullahi Rabi, sai Imam Hussein ya tara hannunsa, jinin ya cika hannun Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sannan sai ya watsa jinin. A wata ruwaya an ce ya watsa sama ne, a wata ruwayan kuma sai a ce ya zubar a ƙasa. Ya yiwu mu karanta ruwayan da ke cewa ya watsa a sama, har da hikiman da ya sa ma ya watsa a sama din, bai zubar a ƙasa ba. Qala rabbi in takun hasabta anna an-nasr min as-sama faj'al dhalika lima huwa khair وانتقم لنا من هؤلاء القوم الظالمين. Imam Hussein sai fara addu'a bayan an harbo kibiya, an harbi ɗansa Abdullahi Rabi a wuya, an harbe shi da kibiya a wuya, ta yanka masa wuya, ma'ana yayin shahada. Sai Imam Hussein alaihi salam yake cewa: Rabbi, ma'ana ya Allah, ya Ubangiji, idan ka hukunta mana nasara ne daga sama, ma'ana idan ka hukunta mana, wato kenan za a kashe mu ne kenan, faj'al zalika lima huwa khair, to ka sanya ya zama wannan shi alkhairi ne, ma'ana ya zama cewa wato yardan Allah ta'ala ne. Wantaqim lana min haula al-qawmi zalimin, kai mana intiqami akan wa'incan wato ma'abota mutane wanda suke wato azalimai ne. Thumma hamalahu hatta wada'ahu ma'a qatla ahli. Sannan sai ya ɗauki Abdullahi Rabi, sai ya sanya shi cikin waɗanda yake wato su ma an kashe su, irin su As-Sayyid Ali Al-Akbar, wanda ya kasance shi ne farkon wanda ya mubaraza a fagen fama, Ali Al-Akbar kenan. Sai Imam Hussein alaihi salam ya ɗauki Abdullahi Razi ya sanya shi tare da su Sayyid Qasim dan gidan Imam Hassan da Sayyid Ali Al-Akbar, ya sanya su tare, ya kai Abdullahi Razi ya shimfiɗe shi a gurin cikin shahidai kenan. Wannan shine nau'in zalunci da bushewar rai wanda idan mutum ya kai wannan marhala ta kasawa din ta bushewar rai zai iya irin wa'annan ayyuka din. Wannan ruwaya din ta yi mana bayani akan cewa wannan jariri da aka kashe sunansa Abdullah ibn al-Husayn, Abdullah ibn al-Husayn. To akwai ruwayoyi waɗanda su ma sun yi bayani akan cewa sunan shi Abdullah din. Ruwaya wacce a cikinta akwai darussa kamar guda biyu. Darasin farko abin da muke magana kansa shine Sayyid Abdullahi Rabi, sannan kuma sai magana akan Sayyid Qasim wanda ya yi wa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam.
Yace wa fi dimni riwayatin an Abi Hamza as-Simali, Abi Hamza as-Simali, amma abocin addu'a wanda ake ana kiran addu'a din du'a wa Abi Hamza as-Simali. Addu'a ce wanda ake yin ta da sahur, a yayin sahur lokacin a watan Ramadan, shahar Ramadan, lokacin sahur ake yin ta. Tana da tsawo, ta kai kusan shafi 7 kila. Addu'a ce mai tsawo. To an ruwaito daga wannan wanda ya ruwaito hadisin nan. An al-imam Sajjad alaihi salatu wa salam yasifu fiha kayfa jama'a al-imam al-Husayn alaihi salatu wa salam ashabahu lailat Ashura. Abi Hamza Samali ya ruwaito cewa daga Imam Sajjad, Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam, dan Imam Husayn, yana ruwaito, Imam Sajjad yana ruwaito, yana sifanta yanda Imam Hussein ya tattara sahabbansa a daren Ashura. وردت هذه المحاورة بين الإمام عليه الصلاة والسلام وبين ابن أخيه القاسم عليه السلام هكذا. Ma'ana wannan ruwaya da Imam ya ruwaito, Imam Sajjad, to wato wannan ruwaya da shi Abi Hamza Ismaili ya ruwaito daga Imam Sajjad, yace magana ce ta gudana tsakanin Imam Hussein da kuma ɗan ɗan uwansa Al-Qasim, Al-Qasim ɗan Imam Hassan, ma'ana ɗan ɗan uwan Imam Hussein kenan, Al-Qasim ɗan Imam Hassan alaihi salam, suna tattaunawa. Sai ke cewa fa qala lahu Al-Qasim bin Al-Hasan alaihi salam, sai Sayyid Qasim ɗan Imam Hassan yake cewa wa anna fi man yuqtal? Wa ashfaq alaihi fa qala lahu ya bunay kayfa al-maut indak? Wa ana fi man yuqtal, afwan, Imam Qasim yana tambayan Imam Hussein, shin ni ina cikin waɗanda za a kashe? Sayyid Qasim a gabansa aka kashe dukkan sahabban Imam Hussein, saboda kisan ya zo hawa hawa ne. An fara kashe sahabbai, su sahabbai ba za su iya ɗaukar nauyin su, suna ba da kariya ne ga iyalan manzo, ba za su yarda wani ɗan manzo ko jika ya gabata ga makiya su kashe shi ba face su sahabban Imam an kashe. Da haka sahabbai suka yi ta fita ɗaya bayan ɗaya ana kashe. Bayan an kashe su, sai Sayyid Qasim ɗan Imam Hassan ya zo gurin wato kanin mahaifinsa kenan Imam Hussein, yake cewa Imam, wa ana fi man yuqtal? Ma'ana ni ina cikin waɗanda za a kashe? Yayi kama da neman izini, kamar yana neman izini ne, wani nau'i ne na neman izini, kila shi ma yana so ya fita fagen fama domin ya yi wajaha da azzalumai ko zai samu shahada. Faƙala lahu, sai Imam Hussein alaihi salam ya ce masa, ya bunai kaifa al-maut indak? Yace ya kai ɗana, ya mutuwa take a gurinka? Ya matsayin mutuwa a gurinka? Da ɗaci ba da daɗi ba daɗi, ya kake ji? Kana jin baƙin ciki in ka mutu, za ka mutu ko wani abu? Imam yana tambayar sa kenan. Qala, sai da Qasim yake cewa ya am, ya dan uwan babana, ahla min al-asal. Matasa, ku duba ku ga yanda Imam Qasim yake magana, dan Imam Hassan. Imam Hussein ya tambaye shi yaya matsayin mutuwa a gurinka? Sai ce ya dan uwan babana, haƙiƙa mutuwa a gurina ta fi daɗi akan zuma. Ka duba ka gani, ma'ana matuƙar akan gaskiya ne. Ala Muhammad wa ali. Matuƙar akan gaskiya ne, to mutuwa ta fi daɗi akan a baka zuma, ma'ana ta fi zuma daɗi. Haka Sayyid Qasim ɗan Imam Hassan yake ba Imam Hussein amsa. Mu kalli wannan, wannan shine darasin da muke cewa darasi na farko a cikin wannan ruwaya din da muke karantawa. Faqala, sai Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya ce i wallah, ya ce haka ne wallahi, fidaka amma, ma'ana dan uwan babanka ya zama fansa gare ka. Imam Hussein ya ji daɗin wannan magana da ya ji daɗin wannan amsa da sai ce dan uwan babanka ya zama fansa gare ka. Innaka la ahad man yuqtal min ar-rijal ma'i ba'da an taballu bi bala azim. Lalle kana cikin waɗanda za a cikin mazajen da za a kashe bayan an jarabce su da bala'i mai girman gaske.
Wa ibni Abdullah, wannan shi ne darasin mu na biyu a cikin wannan ruwaya, da kuma ɗana Abdullah. Ɗan shi Abdullah wane kenan? Abdullah Rabi. Wato a nan wannan ruwayan ta gaya mana, ta koya mana cewa wato kai a matsayinka na mumini wanda ka ɗauki gaskiya a matsayin alƙibla, to mutuwa ta zama maka, inda akan gaskiyan nan ne, mutuwa ta zama maka mafi daɗi akan zuma. Kakka ji kana tsoron mutuwa akan gaskiya. Kila da sai a bayanin gaba nake so ambata, amma ba laifin ambata. Yana cikin Sayyid Ali da aka bar dan Imam Hussein, wanda muka ce shine ya fara muwajaha da zalimai a cikin Banu Hashim. Cikin abin da yake cewa ba mu ne akan gaskiya ba, lokacin da ya ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana istirja'i, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai yake cewa ya mahaifina, ba menene yasa ka istirja'i? Sai Imam Hussein yake masa bayanin yanda wa'annan za su yi mummunan aiki, aikin nasu yayi muni. Sai Sayyid Ali da aka bar yake cewa Imam, ba mu ne akan gaskiya ba? Imam ya ce masa, ya masa rantsuwa da Allah. Imam sai da ya rantse da Allah ya ce masa ba shakka ba kokonto, lallai mu ne akan gaskiya, ba na shakkan muna kan gaskiya. Wato 100% akan gaskiya suke. Imam Hussein shine gaskiya, shine wanda gaskiya ke bin gidansu. Ko ya zo cewa Imam Ali Amirul Mu'minin yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi. Duk inda Imam ya gaskiya na bin shi. To shi daga wannan gidan ya fito, bai kokwanton cewa wai akan gaskiya yake ko ba akan gaskiya ba, baya yi. Sai Sayyid Ali al-Akbar ya ce to tun da dai har mu ne akan gaskiya, ba ma kokwanto ba ma shakka, mutuwa ta faɗo mana ne ko kuma mu ne muka afka mata. Ma'ana mutuwan nan ya zama mu ne muka fita muka yi muwajaha da zalunci muka yi shahada, ko kuma muna zaune ne ta zo mana. Kawai buƙatar shine ka zama ma'abocin gaskiya, ka zama gaskiya ita ce ma'auninka. Qala, sai Sayyid Qasim dan Imam Hassan yake cewa ya am, ya dan uwan babana, wa yasiluna ila an-nisa'i hatta yuqtalu Abdullahi wa huwa radi. Ma'ana su wa'annan maƙiyan za su iso har zuwa ga mata, har ma su kashe wannan ɗan jaririn Abdullahi Radi'a wanda ake shayar da shi, Radi'a ma'ana wanda ake shayarwa. Sai ma'ana su maƙiyan yanzu shi an gama mishi bayanin zai yi shahada, amma yana tambaya da aka ce mishi shi zai yi shahada, shi ma ƙaninsa Abdullah zai yi shahada, sai kama mamaki, a'a, har za su zo su kashe, su kawo mata hari har su kashe jaririn nan, yana mamaki. A wannan lokuta ɗin za mu ga cewa ruwayan nan ta ambace shi da Abdullah har sau biyu, shi wannan jariri ma'ana Abdullahi Rabi. Faƙala alaihi salam, sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake cewa fidaka ammo, da kanin mahaifinka ya zama fansa gare ka. Yuqtalu Abdullah idza jaffat ruhi afshan, za su kashe Abdullah, ma'ana za su kashe wannan jaririn idan wato kishi ya zama ya yi galaba a kaina 100%. Ana cewa wato harshen Imam Hussein alaihi salatu wasallam ya bushe ta yadda ko da ƙwayan yawu babu, saboda tsaban kishi. Na san ga wanda suke zuwa Karbala lokacin zafi za su san irin zafin da ake fama da shi. Karbala babu AC ba zai yi a wannan zamanin a rayu ba, za a bar gurin da ya watsa idan da ba AC, saboda tsananin zafin da yake gurin. In kai tafiyan minti 30 a ƙasa kamar a irin wannan time din, to abin da zai faru kila shine kana buƙatar wata jarka ta ruwa kuma kila cike da kankara, dan in ba haka ba zai zama kafin ma kai nisa ma ruwan yayi ɗumi saboda tsananin zafin gurin. A wannan gurin aka tara Imam Hussein da iyalan gidansa da wannan jariri din, aka hana su ruwan sha, aka ce kwana 3 ko kwana 4 babu ruwan sha. Imam yana ba shi amsa da cewa lallai wannan jariri za a kashe shi bayan kishi ya yi galaba a kaina, ma'ana kishi ya yi galaba a kan Imam, sannan sai a kashe wannan jariri. Akwai ruwaya da aka ruwaito daga cikin wato rawahu Dainuri, wanda ake marwaici a Dainuri ya ruwaito qa'ilan fada'a bi sabiyyin lahu saghir fa ajlasahu fi hijri. Ma'ana Imam Hussein alaihi salam ya kira a kawo mishi wani jariri Nashi ba ambaci suna ba, ba ce ya ce a kawo mishi Abdullah ba, sai aka ce ya ce a kawo mishi jariri, ma'ana ɗansa kenan. Fa ajlasahu fi hijrihi, sai ya zaunar da shi a jikinsa. Sai wani daga cikin Bani Asad ya harbe shi da kibiya kenan. Wa huwa fi Hijr al-Husayn bi mashqas fa qatalahu. Wato sai ya shi wancan daga Bani Sa'ad din sai ya harbo kibiya, ma'ana Imam Hussein ya ce a kawo mishi dan jariri, an kawo masa jaririn nan, sai wancan daga mutumin daga Banu Sa'ad ya harbo kibiya, ta harbi jaririn a wuya. Wani mashqas wani nau'i ne na kibiya wanda shi bai da faɗi, kaifin shi bai da yawa, sai dai yana da tsini sosai. Kibiya ne amma mai tsini wanda bai da faɗi sosai, suna kiran shi da wannan suna. Daga cikin ruwayoyin da aka ruwaito a nan, wannan ruwaya ba ambaci suna ba. Daga cikin ruwayoyi da aka ambato kuma na kisan Sayyid Ali, Sayyid Abdullahi Radi ko Ali al-Asghar, Sibat ibn Jawzi ya ruwaito, Asibat ibn al-Jawzi an Hisham bin Muhammad qala: faltafata al-Husayn fa idha bi tiflin lahu yabki atshan. Ma'ana lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya waiga, yana bayani akan ya waiga ya lura da jaririnsa yana jariri dan ƙarami yana kuka. Me yasa yake kuka? Saboda kishi, saboda tsananin kishi yake kuka. Fa akhadahu ala yadihi wa qala, sai shi wannan mai ruwaya din yake cewa Imam Hussein sai ya ɗauke shi yake cewa: ya qaum, ya ku wa'annan mutane din wa'anda suka tare su kenan a filin Karbala, ya ku wa'annan mutanen, in lam tarhamuni farhamu hadha tifl. Idan ba za ku in ba za ku mun rahama ba, ma'ana ba za ku ji tausayi na ba, to ku ji tausayin wannan yaron mana, wannan jaririn da yake kuka saboda kishi. Faramahu rajulun minhum bi sahmin fa zabaha. Wannan taurin kan yayi yawa. Imam Hussein yana neman a ba mu wannan jariri ruwa, sai wani daga cikin su ya cire kibiya sai ya harbe shi da kibiya din. Fa zabahu, sai ya yanka makoshinsa, ya yanka masa makogwaro. Wannan shine irin yanayin da iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi suka shiga, har jariri ba a bari ba. Wannan yake nuna mana cewa daga cikin darussa din da hikimomi, ya koya mana cewa idan kana da ɗa akan tafarkin Allah sai ya zama yayi shahada, to ba asara ba ne. Imam Hussein ya san za a kashe Sayyid Abdullah, har ma a waccan ruwayar da muka karanta ya ba da labari akan kisan, yana ba ma Sayyid Qasim labarin cewa za a kashe Qasim, shi ma Abdullah za a kashe duk da jariri. Har sai da Qasim yayi mamaki ma cewa ya za a kashe wannan dan jaririn. Imam Hussein ya ce to ni za su kashe shi. Wa huwa fi Hijr al-Husayn alaihi salam, fa akhadahu ala yadihi, فجعل الحسين يبكي ويقول. Sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya kama kuka, sai yake cewa: Allahumma hukum bainana wa baina qaumi da'auna liyansuruna faqataluna. Imam Hussein yana kuka yake cewa: ya Allah, ya Ubangiji, kai hukunci tsakaninmu da wa'annan mutanen, sun kira mu domin su taimake mu, faqataluna, sai suka kashe mu. Wannan shi ake cewa gadar. Sun kira Imam Hussein, suka tura masa wasiƙu akan ya zo za su yi masa bai'a. Sai da ya zo sai suka kashe shi, suka kashe masa mabiya, ga ma har da ɗan jaririnsa, wanda kisan Abdullahi Rabi sai dai sa Imam Hussein alaihi salatu wassalam kuka. Fanudiya min al-hawa, sai Imam Hussein ya ji kira, an kira shi daga a cikin iska. Wannan ruwaya sai ta ce Imam Hussein sai aka kira Imam Hussein, ma'ana kamar mala'ika Jibril ya kira shi, ya ji sauti kenan, cewa ya Hussein, wannan kuka da kake yi ka taƙaita, akwai mai shayarwa za ta shayar da shi a aljanna. Ku duba ku ga yadda Allah ta'ala yake lallashin Imam Hussein a filin Karbala bayan kisan ɗansa Sayyid Abdullah. A wannan ruwaya din mun ga ba a rubuta ba, ba a ambaci suna ba, ba a ce sunan shi Ali al-Asghar ko kuma Abdullah ba. Ma'ana mun karanta ruwayar da take magana akan sunan shi Abdullah, ga kuma ruwayoyin da ma ba a ambaci sunan shi ba. Sai kuma ruwayoyi waɗanda suke bayani akan wannan jariri din sunansa Ali al-Asghar, Ali al-Asghar, ma'ana maimakon Abdullahi Radi sai ya ce Ali al-Asghar, ma'ana ba sunan shi ba Abdullah ba, sunan shi Ali al-Asghar, ma'ana a wannan ruwayan kenan. Abinda Ibn A'tham al-Kufi ya ruwaito, ma'ana wannan hadisin da ya ruwaito, yana mai cewa Wa lahu ibn akhar yuqalu lahu Aliyun fi rida. Ma'ana yana ba da labarin cewa Imam Hussein yana da wani ɗa wanda ake ce masa Ali, yana wato ana shayar da shi. Fataqaddama ila babil khayma faqal, Imam Hussein sai ya gabata gaban rumfar da yake rumfar da suke ciki, ya tsaya sai ya ce, Imam Hussein yake cewa: "Nawiluni dhalika tifl hatta uwaddi'ahu." Ku bani wannan jariri din har in wato ya zama na yi mishi ban kwana. Fa nawaluhu sabi fa ja'ala yuqabbiluhu wa huwa yaqul. Sai suka bashi jariri din, sai yake sumbantan jaririn, ma'ana Ali a wannan ruwaya kenan, Aliyu al-Asghar, sai yake sumbantan shi yana cewa, Imam Hussein yana cewa: "Ya bunai, wailun li haula il qawm." Ya kai dana, yana ga wannan jariri din cewa, ya kai dana, bani ga wa'incan mutane din, idza kana gadan khasmuhum jadduka Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi. Idan ya kasance, ma'ana bani gare su, musiba da bala'i kenan gare su, su wa'incan mutane, in ya kasance wato abokin husumar su, abokin rigimar su shine kakanka Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Qal, sai Imam yake cewa: "Wa idza bi sahmin qad aqbala hatta waqa'a fi lubbati sabi fa qatalahu." Ma'ana yayin da Imam yake wannan magana din, sai ga kibiya ta zo, sai zama ta tafi ta sauka a wuyan wato shi wannan jariri din, Ali kenan, Ali al-Asghar a wannan ruwaya. Fa qatalahu, sai wannan kibiya ya zama ita ne sanadin kisan sa, wato sai zama shi wanda ya harbi kibiyan ya kashe shi, ya harbo kibiyan ya kashe shi kenan. Fa nazala al-Husayn an farasihi wa hafara lahu bi taraf as-sayf wa rammalahu. Sai Imam Hussein alayhi salam sai ya sauka akan dokinsa, ya tona ma shi Sayyid Abdullah, sai ko ce Sayyid Ali al-Asghar a wannan ruwaya din, ya tona masa rami a cikin yashi da yake sahara ne gurin, sai ya tona masa rami a yashi da takobinsa. Imam ya sa takobinsa yana tona rami domin sanya shi wannan Sayyid Ali al-Asghar bidamihi, wato yana tona ma Ali al-Asghar kabari kenan. Wa salla alaihi, ya masa sallah, wa dafanahu, sai ya binne shi. Wannan taurin kai da bushewar rai wanda a yau duk muminin da yake kan gaskiya yana ganin irin wannan. Na san ko mutum ya ji labari ko kuma ma a gaban shi aka yi irin wannan abin ya faru da muminai a wannan ƙasa, wanda wasu suka zo suka yi irin wannan al'amari mai matuƙar munin gaske, a kashe mata da yara, an yi ta'addanci kala-kala. Wannan duka menene? Darasi ne da ke koya mana cewa lallai ba za a bar mu ba, ba za a bar kowa ba, hatta ɗan jariri, matuƙar kana kan wannan hanya. Wasu ma suna ganin ko ɗan jariri ne a cikin mu to shi kamar matsayin soja ma yake, saboda gaskiyar da wannan hanya take ɗauke da shi. Don haka nan hanya ce wacce take raya ruhi, take raya tunanin ɗan adam, take ba shi ‘yanci. Don haka ma shi yasa ake cewa Abul Ahrar. Da aka ce Abul Ahrar, ma'ana Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Abul Ahrar ma'ana kamar a ce baban yantattu, ma'abota yanci. Sai kana da yanci zaka gane cewa mutuwa akan gaskiya ya fi daɗi, ya fi zuma daɗi. Wannan sai kana da yanci. In mutum bai da yanci ba zai iya ba. Rashin yanci ne zai goya me zai koya masa? Zai koya masa cewa to kar a je a kashe ka, kada a harbe ka a jama ciwo, kada a yi ma kaza, kada a yi ma kaza. Ma'ana bai da yanci, yanzu ya zama bawan son wanzuwa a wannan duniya. Me daɗin duniya bayan kana wannan duniya a matsayin makaskanci wulakantacce wanda bai da kima? Sai suka zaɓi in dai nizamin Allah ba zai hukunci ba, to shikenan kawai shahada, ko da ko jariransu za a share da matansu, to a shirye suke akan wannan hanya din ta gaskiya. Wannan darasi ne mai girman gaske. Lalle duk wani wanda ya samu haihuwa yana son ɗansa, balle a ce imami ma'asumi wanda yana da yaƙini na tarbiyyar ɗansa akan hanya madaidaiciya, amma tare da haka zai gabatar da kanshi da 'ya'yansa da matansa zuwa ga shahada in dai akan gaskiya ne. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne Ashura take koya mana. Akwai ruwayoyi waɗanda su kuma sun yi bayani akan cewa Shi wannan jariri ɗin, wato shekarunsa kawai suka ambata, ba su ambaci sunansa ba, kamar yadda wancan suka ambace shi da jariri, ba su ambace shi da suna ba, ba su ce Abdullah ko Aliyu al-Asghar ba. Sai suka ce, sai ruwaya kawai sai ta ce an zo mai da jariri. Wannan ruwaya ɗin kuma ita kuma tana bayani ne akan shekaru, ko kuma mu ce zamanin haihuwa. Ali al-Asghar an haife shi shekaransa 3. Wannan wata ruwaya ne, ba ita ne tafi shahara ba. Akwai kuma ruwayar da take bayani akan watansa 3. An samu ruwayoyi mabambanta. Akwai ruwayar ma da take cewa a wannan sa'a din, a wannan awa din aka haife shi, wannan awa din aka haife shi. Ma'ana ita ruwayan ta karanto mana cewa an kashe kowa daga cikin iyalan gidansa, duk wani wanda yake namiji an kashe shi. Sai aka zo gare shi aka ce masa ai ga jariri yanzu an haifa ma. Sai ga jariri an ce an haifa ma Imam Hussein alaihi salam. Sai ya karɓi jaririn, sai ya masa kiran sallah kamar yadda muka ambata a baya. Shikenan kawai sai ga kibiya ta taho, sai ga kibiya ta taho ta soki wuyan jariri ɗin. Shikenan, ma'ana a wannan ruwayan tana ce mana an haife shi a wannan lokacin, nan take daga yi masa huɗuba kuma nan take kawai sai aka harbo kibiya aka shahadantar da shi. Wannan shine makoman duk wanda ya ce zai bi gaskiya. Amma Allah ta'ala ya yi alƙawarin kuma wannan duniyan ba za ta gushe ba sai Allah ya cika haskensa a doron ƙasa. Kuma ko da kafirai da azzalumai da munafukai sun ki, duk yanda munafukai za su haɗu. Mun ga makarantar Ashura yanda ta sana'anta al'umma, wayannan al'umman wanda suka girgiza duniya, ƙarfin duniya, wannan ruhiyya din na Imam Hussein, mun ga irin daular da ya sana'anta, shine daula irin Iran. Mun ga kuma irin nau'in juriya wanda barazana ta kasa komai da su, ƙarfin duniya ya fito yana musu barazana. In suka kalle shi kawai sai dai su yi dariya. Suna ganin barazana ba a bakin komai ba, waɗanda ba sa tsoron mutuwa, me barazana za ta musu? In ba ku miƙa wuya ba za ku yi kaza, za a yi kaza, ko kuma zo ku miƙa wuya ko a yi wannan surutu. Aka fito aka taɓa su, aka ga kuma irin rado su kansu suka nemi sassauci. Wannan duka, wannan daula da ƙarfinta da komai ta samo ne daga ina? Daga makarantar Ashura, daga sadaukarwar Imam Hussein alaihi salam. Muka ce dama dai zai zama cewa an ɗan taɓo wani abu daga shi abin da ya shafi Sayyid Abdullahi Razi. To mun kuma yi bayani haka, mun ɗan ɗauko wani abu daga abin da ya shafi Ali al-Akbar. Shi ma Ali al-Akbar wasu na cewa shine Akbar, wasu na cewa Imam Zainul Abidin ne Akbar. Ma'ana wasu na cewa babban ɗan Imam Hussein me Ali al-Akbar, ma'ana wanda ya fi. Imam Hussein yana da 'ya'ya dukansu sunansu Ali da yawa, ba ɗaya ba, duka sunayensu Ali. To akwai Aliyu al-Akbar, akwai Aliyu al-Asghar. To wasu na cewa wanda ya shahada a filin Karbala shine Aliyu al-Akbar. Wasu kuma suna cewa a Imamu Zainul Abidin shine Aliyu al-Akbar. To shikenan, ruwaya abin da yafi shahara a nan shine Aliyu al-Akbar shine ya shahada. Abin da yafi shahara kenan. A darasin da muka ɗauka wanda muka ambata a baya shine na sallamawar shi ga Imam Hussein da cewa mu muna shirye ne mu sallama, mutuwa ta zo mana ko mu tunkare ta, ba ma shakka ba ma. Haka nan kuma Sayyid Qasim shi ma a matsayin shi na matashi wanda Ali al-Akbar wata ruwayan ta ce shi dan shekara 17 ne, a 18 afwan, wata ruwayan kuma ta ce shi dan shekara 27 ne. Aliyu al-Akbar kenan, dan Imam Hussein wanda ya shahada a filin Karbala. To kuma dai yaya ne matasa ga abin koyi. Matashi da'iman koyaushe ya dinga jin kanshi a matsayin shi mai yanci ne, ba zai taɓa zama bawan wani abu ba Allah ba. Bauta kuma ba dole sai a ruku'u da sujjada wanda ake a masallaci ba. Biyayya inda Allah ta'ala yake cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu ko fatamassakum nar. Ko yanzu a nan rukuni zuwa ga azzalumai menene zai iya zama nau'i na ibada. Mutum ya mai da kanshi ma'ana bawa, yana kaskantar da kanshi gaban nizamin zalunci da kafirci. Don haka ma sai Imam Hussein alaihi salam ya sanya ka'idoji. Wa'annan ka'idojin shine irina ba zai taba yi wa irin Yazid bai'a ba, irin shi. Don haka in kai irin Imam Hussein ne ta janibin addininka, ka ɗauki addininka daga wajen Imam Hussein, ba za ka taɓa yi wa Yazidu bai'a ba. Yazidin nan na kowane zamani ne kuwa.
Yazidu unwani ne na nizamin kafirci da zalunci da fasikanci, kuma ba a bin shi. Dan haka nan Imam Hussein ya ije wasu ka'idoji, ba a yin biyayya ga kafirci da zalunci, tawaye ake yi. Don haka matashi ya sani, ya fahimta, su Sayyid Qasim sun zama abin koyi ga matasa yan shekara 17 ko 27, yan shekara 18 ko 27. Sun ce ba za su sallama ba, daɗin rayuwan ba sa so. Kamar akwai wasu yan uwa sai su ce sai Yahudu sun kare ma ko aure ba za su yi ba misali. Saboda mene? Saboda hamasa da shu'uri da cewa kawai ko da ma zai auren ba laifi, amma dai yana kamar yana so ya ta'kidi ne na cewa lalle zai yi wajaha da zalunci, zai yi tawaye, ba zai bi azzalumai ba. Wannan shine hanyar Imam Hussein, kuma duka a'imma alaihi salatu wassalam haka suke. Kar wani ya ga cewa ai kamar a ce maka ai Imam Sadiq shi karatu ya zauna ya bayar, ya zauna ne ya tarbiyyan mutanen, za su fahimta ko ba za su gane ba. Imam Hussein ma ya zauna ya ba da karatu, har ya kira wa'annan mutanen. Bayan Imam Hassan sai dai shekara nawa? Ko mu ce Imam Hussein sai dai shekara nawa? Shekara 10 yayi bai fita ba. Ya ba da karatu, ya kira mutane, ya wayar da kansu. To sai ya samu, shi yasa ma ya sanya wata ka'ida, ya ce ban ga sahabbai kamar sahabbai na ba. Ma'ana babu sahabbai irin sahabban Imam Hussein alaihi salam, babu su, sun sallama ne kawai. Dan haka sai ya zama cewa hatta sisters su zama mujahidai a fagen fama wajen muwajaha da azalumai, ma'ana da nizamin zalunci, domin kare gaskiya. Wani lokaci zaka ga mutum guda ɗaya amma yana matsayin gaskiya ne, azzalumai suna son ganin bayan shi ne saboda shi mai sadaki ne na gaskiya, shi unwani ne na gaskiya. Har ma ya zo a cikin, akwai wata ziyara da ake ce mata ziyaratun nahiya al-muqaddasa, wanda Imamun Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif yake ya ba da ita. Wannan ziyara ɗin shine yayi ziyara da ita. A cikin ziyarar ya ambaci sunayen wasu daga cikin waɗanda da kuma ayyukan da suka yi na ƙwarai, da wasu da ya ambaci sunan wasu maƙiya da kuma mummunan aikin da suka aikata. To a cikin wannan ziyara din, daga cikin abin da ya dan ja hankali na shine yana sallama ga mata, "Assalamu ala niswatil barizat", sallama ga mata waɗanda suka fito fagen fama domin muwajaha da azzalumai, domin kariya ga gaskiya. Kun ga kenan wannan hanya hanya ce wacce yake tana cike ne kamar a ce da ƙayoyi. A in ba gabaki ɗayansu abu ɗaya ne. Kar wani ya ce ma tafiyar Imam Hussein daban, ta Imam Sadiq daban, ko Imam Baqir, ai su karatu suka ba da. Imam Hussein shi kadai ne yayin wannan fitowan yayin shahada, sauran a'imma a'a, ba haka ba ne, su duka ɗaya ne. Har ma Sayyid Khamenei, Allah ta'ala ya ƙara masa tsawon rai da izza da karama, yake cewa mutum ɗaya mai shekara 250, mutum ɗaya mai shekara 250 sai ya sanya a imma alaihi salatu wassalam, tun daga Imam Ali ko ma tun daga manzo har zuwa kan sahibul asr wa zaman, a matsayin mutum ɗaya. Dukka kamar mutum ɗaya ne, shine dai wancan, shine wannan, shine wannan. Da Imam Hussein ne a gurin Imam Hassan, da yanda Imam Hassan yayi zai. Da Imam Hassan ne a gurin Imam Hussein, da yanda Imam Hussein yayi zai. Mutum ɗaya ne shekara 250, haka Imam Khamenei yayi bayani. Ma'ana a imma kamar ka ce mutum ɗaya ne, bai canza ba, dukansu misali ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi. Dan haka matashi koyaushe ya dinga jin wannan hamasa din. Dan haka ma yasa cikin ruwayoyi da aka ruwaito cewa kisan Imam Hussein wani raɗaɗi ne, ko ma mu ce wata wuta ce mai zafi a cikin zukatan muminai, ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada. Ma'ana kisan Imam Hussein da aka kashe shi, to akwai ya haifar da zafi da raɗaɗi a cikin zukatan muminai, kuma wannan zafi da raɗaɗin ba zai taɓa yin sanyi ba.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين.
Labbaik ya Hussein, labbaik. To lallai koyaushe mu ji cewa wato Imam Hussein da saurarsa, wato gwagwarmayarsa, abin koyi ne gare mu a matsayin 'yan gwagwarmaya. Ba za mu taɓa yadda a zo a kashe ɗaya daga cikin mu muna tsaye ba. Ba za mu taɓa yadda ya zama cewa muna da jagora a yi muwajaha a zo a ce za a kashe shi mu muna rayuwa. Ba za mu yarda da wannan ba. Haka sahabbai Imam Hussein alaihi salatu wasalam suka ce. Saboda haka suka gabata suka ce ba za a taɓa ɗan manzon Allah ko jika ko ɗaya ba sai in bayan ba, kuma haka ta faru. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin mataimaka na ƙwarai, Cikin salihan bayi waɗanda suke raya dare kamar yadda mujahidan Karbala suka yi ta raya dare, gobe za a kashe su, amma kuma suka miƙe suna ta salloli da nafilfili, suka kasance ma'abota azumi da neman kusanci da Allah da yin istighfari da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi da ayyukan alkhairi a wannan dare, daren da za su yi shahada, suna runguman juna suna ban kwana domin za su koma zuwa ga wanda suka fi so, shine Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin su. Allah ta'ala ya sanya rayuwar mu ta zama irin rayuwar su, mu kuma mutu muna masu mutuwa irin tasu. Ɗan uwa da suka zo wannan guri, Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka ka biya musu buƙatu. Yara ga su da aka halarto da su, Allah ta'ala ya sanya musu albarka, su zama ma'abota ilimi, su ba mu addini gudunmawa, ya sanya su zama wato waɗanda za su tashi a ƙarƙashin wannan motsi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam domin samar da natija ta asasa nizamin Allah ta'ala a doron ƙasa. Muna roƙon Allah shahidai da suka yi shahada ka ƙara daga darajojinsu. Waɗanda suna kwance suna jinya, an harbe su ko an ji musu ciwo, ya Allah ka gaggauta ba su lafiya. Waɗanda kuma suke gidan yara an ɗaure su bisa zalunci ƙarƙashin nizamin kafirci, ya Allah muna roƙonka ka gaggauta kuɓutar mana da su. Allah ka kwato mana su. Mu kuma da muke nan, Allah ka ƙara mana kariya, ka kare mana jagoran mu, ka ƙara masa lafiya. Albarkacin wannan zama da muke yi na raya ambatan Ahlul Bait, ambatan Imam Hussein alaihi salam. Allah muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ɗan kasuwa da ke cikin mu, Allah ya yalwata musu. Masu nema, Allah ya buɗa musu. Masu neman aure daga cikin matasa, Allah ta'ala ya sauƙaƙa lamarin su, ya biya musu buƙatunsu. Muna roƙon Allah ta'ala malaman mu, Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsu, ya kuma sanya albarka cikin su, ya ƙara musu tsoron Allah. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين.